Megawatt 60,000 na wutar lantarki ya dace ga Najeriya, ba 5,000 ba. Furucin shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote kenan, inda ya bayyana cewa babu wani dalilin samun ƙarancin hasken wutar lantarki in har kamfaninsu kaɗai zai iya samar da megawatt 1,500 don amfaninsu. Dangote dai yana wannan magana ne a yayin wata ziyara da aka kai masa a matatar mansa da ke a Legas, inda kuma ya ƙara da cewa kamfaninsa na ƙoƙarin faɗaɗa taswirar makamashi tare da kira ga kamfanoni masu zaman kansu su shigo cikin harkar domin a dama da su. Kamar yadda Dangote ya ƙara bayyanawa, Najeriya har yanzu na fama ne da ƙoƙarin samar da megawatt 4,500 zuwa 5,000 na hasken wutar lantarki maimakon 60,000. Jaridar Punch ta rawaito Dangote na cewa nasarorin da suka samu a matatarsa ta man fetur na nuni da cewa lallai za a iya samar da manyan kamfanoni a Najeriya har a ɓangaren samar da makamashi a ƙasar. Attajirin ɗan kasuwar ya ce gina matatar ya fi wahala akan samar da megawatt 30,000 na hasken wutar lantarki a Najeriya. Ya kuke ganin wannan magana ta Dangote?
DW Hausa, Hausa, Hausa.